Sunana Najib Shehu Umar, na wajen Shehu Umar Balele.
Shekara ka nawa?
Shekara ta 25.
A ina kake da zama?
Ina zama unguwa Ambassador Quarters, Katsina State.
To, gashi an ce kun yi faɗa da matar babanka har wani abu ya faru, me ya faru?
To, yallaɓai, da experiences da dama da suka faru a cikin gidan wanda a GRA Police Station sun shiga tsakani, har ya kai ga cewa na yi separate in kaina daga cikin gidan don gudun ƙaruwar wata matsala. So a ranar Alhamis mun gama sallah da babanmu ta azahar ƙarfe 1:45 zuwa ƙarfe 2. So ya fito zai yi brush, ni kuma na tunkari kicin. Dama ya bani dama, ya ce in ban kai ga yin abinci na ba, so in je in zuba daga cikin nashi so that in rage yunwa, in na je in yi sanwa ta comfortably. So ta yana da determining ina shiga a kitchen ɗin. Wannan shine dalilin da kaɗai yake kai ni a wurin saboda gudun wata matsala. Bayan na babana ya fito zai yi brush, mun gama sallah, ya fito zai yi brush tsakar gida, ni kuma na tunkari a kitchen ɗin da zan zubo abinci. Suddenly sai na ga ita maman AK ta fito daga cikin kitchen ɗin. Waya bai ko magana ba ma yi da ita. A sai na juya na ce mata, sai na ce wa baba, ga maman AK nan ta tunkaro ni da taɓarya, amma ban sani ba ko lafiya. Ina zuwa baya dai haikan dai kaina to ta kusan ƙure min. Shi kuma baba ya shi ma ya nufo yana tambaya, yana cewa, to menene ya faru maman AK? Na san komi dai ba ku tare da wani conflict tsakani, saboda hukumar 'yan sanda ta GRA tun a cikin azumi da aka samu wani conflict sun shiga tsakanin ku. Wannan shi dalilin da ya sa ma na ba harka da kowa, na ci gaba da rayuwa ta gida. So a yarce cikin wannan magana kenan, ta kuma already with the intention ta riga da ta kawo shi wannan taɓarya ɗin. Shi kuma within ya shiga ya kare ni, sai ta same shi a kafa, waya bayi sai ya kare. To a lokacin kare ya tunkari ƙasa zai faɗi, ni kuma na durƙusa na tarbe shi, zan aje shi a hankali. Na yi successfully na aje shi, bai muguwar faɗuwa ba. So lokacin su juyo a kanta, she still have the second attempt still a kafata. To ina yin ƙwallo a lokacin na ya tsalle, na tsallake ita ta ƙware da ta kawo mu a karo na biyu. Bayan na tsallake, still kuma ta sake the third attempt a kaina. Waya baya shine na tunanin cewa bari in ɗaga hannuna in gani ko Allah ya ban sa in kare wannan bugun ko kuma ta same ni da in between. So I'm lucky enough na
Wannan jawabi da kake yi, babanka 'yan sanda sun je asibiti na Federal Medical Center sun yi hira da shi kuma sun ɗauki jawabinsa. Abin da ya yi magana, ka zo ka same shi yana yin sallah, kuma ka ce ya shigo cikin ɗaki kana so ka yi magana da shi. Shi kuma a lokacin ya nuna damuwa, yana ganin bai yarda da halin da ka zo ba. Wannan shi yasa ya ƙi binka cikin ɗaki, ya ci gaba da sallarsa. Daga nan sai ihu ya ji cewa ka bugawa matarsa, wato kishiyar babarka, wannan taɓarya. Kuma da ya je yana ƙoƙarin ya hana ka, ka ɗauki wannan taɓarya shi ma ka bubbuga masa. Wannan shine abin da ya faru. Kar ka yaudari mutane da masu kallo da masu sauraro ka faɗa musu wani ƙarya na maganar self defense. Kuma ƙannanka su ma an ɗauki jawabinsu, 'yan mata da suke a gida, kuma duk abin da suka ba da labari shine abin da kai kenan. Ka zo gidan kuma abin da ya kawo ka kenan, ka je ka ɗauki taɓarya ka buga mata, bacin ka tabbatar da cewa ka kashe ta. Babanka shi ma ka buga masa, yana kuma asibiti da ransa, ba zai yi maka ƙarya ba. Wannan shine abin da ya faru.